بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. رب يسر ولا تؤسر. نعم.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله
وهو أعلم بالمهتدين.
الله أكبر.
Allah subhanahu wa ta'ala da kafirai suka siffata Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa shi ba mai hankali ba ne, majnun. Ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr innaka la majnun, kamar yadda ya zo a ƙarshen wannan sura, wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. To saboda haka sai Allah ta'ala ya ce fasa tubsiru wa yubsirun, za ka sani su ma za su sani game da abin da suke faɗa ɗin nan. Bi ayyukum majnun, wane ne a ciki mahaukaci da kai da su? Ba ayyukum mafatun, wane ne da kamar irin yadda wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin, mu ko ku, akwai wanda yake akan shirya, akwai wanda yake akan bata. Sai alamu na gadan manil kazzabul ashir. Wata aya mai kama da wannan, suratul qamar, sai alamu na gadan, hakika ranar gobe kiyama za su sani manil kazzabul ashir, wane ne makarici mai yawan ƙarya kuma ashir mai girman kai. To haka nan ma a nan, wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shi usulubin wa'azinsa ba yana yin wa'azi ne da dole sai ya tilastawa mutane, dole sai kun bi kaza, dole sai kun ki kaza, dole ba za ku yi kaza ba. A'a, da hujjoji a hankali da hikima. Allah ta'ala ya san shi ne akan shirya, amma ce wa inna au iyyakum la ala hudan aw hudan. Ya rasu ka gaya musu ya ko mu ko su, akwai dai wanda yake akan shirya, akwai wanda yake akan bata. Bai ce wani ne a bata, wani ne a shirya ba. Haka nan ma a nan za ku gani in abin ya bayyana Cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yake akan bata, shine yake a haukan, ko ku ne mahaukatan? Tare da kuwa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, hakika Ubangijinka ya Rasulullah huwa a'lam, shine wanda ya kasance masani. Wannan a'lam a fadal cewa a fa'al tafardil a'lam mafi. In ka ji ana cewa a ciki akwai wanda ya fi wani, to akwai wanda ya sani kenan, wani kuma bai sani ba. To shi Allah subhanahu wata'ala ba shi da wani abokin tarayya wanda ce shi ya san wani abu, shi ma Allah ya san wani abu, saboda haka Allah ya fi sani. A in dai ana maganar shirya ne, in dai ana maganar ɓata ne, to babu wannan. Allah shi kaɗai shi ya sani, shi ya san wanda ya ɓata, shi ya san wanda ya shirya. Babu wani wanda ya ɗan san wanda ya shirya ko ya ɗan san wanda ya ɓata, bare a ce Allah ya fi shi sanin wanda ya ɓata, ya fi sanin wanda ya shirya. So daga wannan duka shiryawa ce ga masu yin wa'azi, masu kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, su daina yanke kai tsaye su ce wane ne ɓatacce, yanke kai tsaye wane ne shiryayye. In sun yi haka sun wuce Allah subhanahu wata'ala da sani kenan. Shi ne ya fi kowa sani, shi ne ya sani, ba wanda ya sani. Amma duk da haka yakan bar abin a buɗe open kawai, ko mu ko ku, akwai wanda yake akan ɓata, akwai wanda yake akan shirya. Tare da kuta shi ne ya san wanda yake akan ɓata ɗin, shi ne ya san wanda yake akan shirya. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, shi ne ya san kuma wanda ya kasance akan shirya ko. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billazi hiya ahsan. In za ka yi kira, ka yi kira da hikima. In kuma waɗanda suke da ɗan wata masaniya ce game da sha'anin addini na sama ko sha'anin imani, sha'anin ɓata, suna da ɗan wata masaniya ɗin, kamar Yahudu, kamar Nasara, waɗanda suke da littafi, to su kuma ka yi jayayya da su billati hiya ahsan, da kalmomi waɗanda su suka fi kyau. Sauran mutane idan ba su ba, sai ka yi magana da su da kalmomi masu kyau. Wa ƙulolin nasu husna, ku gaya wa mutane kyakkyawa, kalmomi kyawawa in kuna yin wa'azi. Wa ƙulu billati hiya ahsan, su kira su faɗi magana da abin da ya fi kyau. A wani gurin ma Allah ta'ala ce abin da ya fi kyau ɗin ga kowa ga kowa ɗin ma, in za ka yi magana ka zaɓi kyakkyawar magana ka gaya musu. So da ka ba daidai ba ne mai wa'azi ya riƙa gaya mutane maganganun da ba sa so, ko maganganun da suka, ko ya riƙa amfani da kalmomin da suka fi ƙi, da suka fi guda, saboda mai tarko baya daga kara. Kana so ne fa ka jawo su, to kuma saboda me za ka riƙa faɗar kalmomin da za ka kore su? Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, da ka kasance fazzan, wato irin masu fishin nan marasa sakin fuska, galizal kalbi, masu kaurin zuciya, cewa in za su faɗi magana su faɗe ta a ƙeƙashe, ba ta ya tausasawa ba, ba ta da risinawa ba.
Ba tare da karrama mutane ba, tare da bin hanyoyi da aka saba ake magana da mutane ba, kawai haka za ka riƙa musu kama karya da galaɗi da zagi da aibata su da tozarta su. Ya Rasulullah, da haka kake yi, lam faddu min haulik, ba ka samu kowa ba, duk sai a fashe a barka. Wannan shiryarwa ce. Haka Allah subhanahu wataala yake wa'azinsa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wa'azinsa, haka nan sahabbai suke yin wa'azinsu, haka nan salihai suke yin wa'azinsu, haka nan mutanen kirki suke yin wa'azinsu. Wani ya zagi Sayyidina Ali da munanan kalmomi, sai ya ce da madalla madalla. Sai aka ce, baka ji abin da ya faɗa ba ne? Ya ce, ai kowa abin da yake a hannun, ai sandan da yake hannunka, ai da shi za ka yi jifa. Kowa in ciyarwa zai, zai ciyar ne da abin da Allah ya bashi. Shi wa'annan kalmomin munanan su ya mallaka, mu kuma kalmomin kyawawa su muka mallaka. Saboda haka idan za mu bayar, ba mu da irin nasa, dole sai irin namu da su za mu bashi. Shi in zai ba mu irin nasa zai ba mu. Kamar yadda kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Na'am.
فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه
على الخرطوم.
الله أكبر.
فلا تطع المكذبين. Ya Rasulallah, kar ka saurari mukazzibin, maƙaryata. Kar ka yi biyayya gare su ga abin da suka nema wanda ya kasance na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Waddu law tudhinu fayudhinun. Sun yi fatan cewa da za ka sauko, da za ka tausasa, su ma da sai su tausasa. Da za ka ɗan sauko a daidaita, su ma sai su ɗan sauko sai a daidaita. Compromise. Da haka haka nan suke so. Ka bautawa Allahnsu yan wa'yansu kwanaki, su ma su bautawa naka Allahn wa'yansu kwanaki. To a riƙa yin haka. Kai ka bautawa Allahnsu, su su bauta naka. Sun nemi haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da wannan aya ce, kar ka sam, kar ka bi su. Wannan su ne kafiran Makka gabaki ɗayansu, su ne suke da wannan ra'ayin. Saboda haka a game da addininka, a game da aƙidarka, kar ka yadda Ka ce wai za ka rage wani abu wai don saboda wancan abokin gabanka opposite ɗinka, shi kuma wai ya ɗan ji ɗan daɗi, wai ko shi ma zai ɗan rage wani abu. Sam, kar kai haka. Saboda ka duk inda ka je, aƙidar ka bayyana, duk abin da zai same ka isame ka akan aƙidar ka ne. Shine Sheikh Ahmad Tijjani a sun so Amunatul Muridi yake cewa duk inda ka je, kar ka kuskura ka je wai ka ɓoye ka yi ba ɗan Tijjaniya ba, ka bayyana. Allah aƙalli dai ba ka yi wa mutane rufa-rufa ba. Ana salatul fati a nan masallaci a shekarar ba don komai muke cewa a yi saboda wanda zai bi mu sallah ya bi mu ala basira, wanda ba zai bi ba shi kenan. Wannan shine dalilin. Amma salatul fati ba ta cin wai wani tsari na cewa idan an sallah a karanta. Wani shi'ari ne kawai wanda zai kasance za ka bayyana aƙidarka, wanda ya ga dama shi kenan, wanda bai ga wani yana neman wannan ido a rufe yana jin tsoron zuwa can, sai ije an yi shi kenan, to nan ashe gida ne. Wani kuma yana jin tsoron kar ko ya zo ya yi sallah a nan bai san irin masa, sai ji an san shi, to wani to ba irin namu ba ne, shi kenan. Ko kar ka yadda ka ce wai za ka yi wani sako-sako ko wani lago-lago ko wani rufa-rufa a game da aƙidarka. Saboda haka aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, samsam kar ka wani sassauci, ka bayyana aƙidarka a ko'ina ne. A cikin wayannan makarita sai Allah subhanahu wataala shi sai ya zaɓi ɗaya daga ciki, ɗaya daga cikin makaryatan, ya faɗi irin siffofinsa guda 10. Duk ba na kirki a cikin wayannan siffofin gabaki ɗaya. Kowace siffa ɗaya kawai guda ɗaya tana iya kaiwa mai wannan siffar zuwa wutar jahannama. Dama dai makarici ne. Wala tuɗi kulla hallafin mahin, kar ka yadda ka bi kulla hallafi wanda ya kasance hallafi, duk wani hallafi mai yawan rantsuwa in zai magana, mahinin wanda yake wulakanta mutane, shi kansa kaskantacce ne, ba kowan kowa ba ne, kuma sannan yana kaskanta mutane, yana tozarta mutane. Hammazin, wanda yake aibata mutane a fili, ici fuskarsu. Saɓanin hammazin ko? Wato bambancin lamaz, shi wannan a ɓoye ne yake aibata mutane, ba zai yi akan fuskar kan za su yi, sai dai ko idan ko sun juya baya ko suna zaune ba sani ba, ya nuna su ko da baka ko da hannu haka ya aibata su. Amma hammazin shi wannan a fili zai tozarta mutane, kowa ya kai ya keta ka. Masha'in binami, mai yawan tafiya da annamimanci, yana haɗa wannan da wannan, yana haɗa musu, yana haɗa su faɗa, ya ɗau maganar wannan ya kai wannan, ya ɗau ta wancan ya kai wancan, kawai don saboda ya haɗa su faɗa, ya haɗa su gaba. Manna'in lilkhair, mai yawan hana alkhairi, baya sadaka, baya kyauta, kuma sannan yana hanawa a shiga addinin musulunci. Yana da 'ya'ya guda 10, ya ce da kowanne duk wanda ya kuskure ya yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kuma abin da yake yi masa ya daina. Dole suka haƙura.
Mu'tadin, mai zalunci, asimi, mai yawan zunubi. Utullin ba'da zalik, kuma duk bayan wannan ya kasance wato mai tsaurin zuciya, mai ƙeƙashashen zuciya, wanda ya kasance babu imani a tare da shi, babu nufin alkhairi ga mutane a zuci ma. Wani mai kakkaura, tun da aka faro farkon siffata mutane duk ba su gane ba, ba su gane ba. Amma Allah ta'ala ne ce utullin ba'da zalika zanim, su ce, "Ah, wane kenan, wane kenan ko wane kenan?" Eh. Shine Walidu bin Mugira. Abdullahi bin Aswad, da akwai an ce waɗanto, amma dai maganar jumhurul ulama sun tafi akan cewa dai Mugira shine Walid bin Mugira shi ake nufi. Zanim wanda ya kasance da iyi ne har zuwa shekara 18 ba san waye ubansa ba, sai daga baya wani ice to shi ya mai da shi ɗansa. Amma da haka yake kawai cewa ƙabilar ma da yake ba ƙabilarsa ba ce dai, kawai dai alfarma aka yi masa, aka jingina da ƙabila, da wannan ƙabilar. An kana za malin wa banin, wai duk abin da yake wani wai dan ya kasance shi za malin, mai dukiya ne, wa banin, da yawan ƴaƴa, shi yasa yake yin wannan. Iza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta masa ayoyi na Alƙur'ani, ya ce qala asatirul awwalin, tatsuniya ce ta mutanen da, mutanen farko. Allah ta'ala ya ce to kun ji dai waɗannan su ne siffofin guda tara kenan. Mai yiwuwa wani har yanzu ba zai gane shi ba, to amma ku banni da shi, sanasimuhu alal kurɗum, zan masa alama da kowa sai ya gane shi ne. Jama'a, duk wanda ku gani cewa hancinsa baki kirin sai a tsage baki, to shi ne. To a yaƙin Badar ko sai aka tsaga mara hanci, aka zo aka ɗinke, aka yi ta ƙoƙarin yadda za a yi, garin ƙoƙarin yadda za a yi a gyara hancin sai ya yi ta ƙara yin baƙi, hancin ya yi ta ƙara yin, a haka ya mutu da baƙin hanci. Sanasimuhu alal kurɗum. Al-kurɗum shine wannan hancin giwa ɗin, wannan dogon nan. To aka yi ista'ara, kamar shi ma wannan hancin nasa kamar hancin giwa ne, yadda giwa ba da za a yi ta ɓoye wannan, shi ne kamar shi'arin, shi ne kamar alamarta. To shi ma ba yadda za a yi ya ɓoye wannan hancin nasa. Shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da shi a suratul Muddathir, kalla innahu kana li ayatina anida. Ya kasance anida mai tsaurin kai ne, wato li ayatina, a game da ayoyin idan an karanta masa. Abinda wayannan ayoyin suka ba da su ne wa'ancan suke ba da. Fa iza nuqira fi naqur fa yawmun asif al-ghairi zarni wa man khalaqtu. Ku ƙyale ni da ni da wanda na halitta, ai ni ne dai na halicce kan ko? Ai ba shi halicci kansa ba kan ko? To.
Ku ƙyale da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, maganinsa. Liman khalaqatu wahidan, ni na halicce shi ni kaɗai, babu sa hannun wani a ciki. Zarni wa man khalaqatu wahida waj'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yuthar in hadha illa qawlul bashar sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tazar lawahatan lil bashar. Allah ya tusa duk wannan Allah ta'ala ya saukar da duk wayannan ayoyi ne a kansa, siffofinsa ne waɗannan duka. So daga ba ƙaramin kafiri ba ne, ya hana da dama wato ya zama su musulunta. A ƙarshen ƙarshe ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallam akan gaskiya yake, don ku saboda an taru a ƙureshi ba mai fasaha, ba mai iya in waƙa ce, in huɗu ba ce, fasahar harshe ba kamar. Saboda haka suka nemi cewa ya yi wani abu wanda i kama da ƙur'ani ɗin, ya kasa. Saboda haka ya je ya saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tattauna sosai, ya dawo cikin Ƙureshawa ɗin suka dami yaya, a gaskiya ba mahaukaci ba. A gaskiya abin da yake faɗa gaskiya ne. To ka musulunta. Shi kuma akwai abin da yake hanguwa kamar zai abin kunya, tun da ya yi ta kushe ya ce kaza, kuma yanzu a ce ya zo ya bi shi. Shi wannan ƙur'anin ba magana su ce ba, magana Allah ce. To tun da haka ne ai sai ka musulunta. Daga baya kuma wai sai ya zo ce a cewa illa sihirin yusar, sihiri ne wato wani ko zaɓaɓɓe ko wanda aka gada irin na da yusar. Haka dai bai musulunta saboda imani Allah ta'ala shine yake shirwa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha. Zaka shiryar asalin shiryarwa ya rasu, ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Walakin la yahdi man yasha wa huwa alam biman wa huwa alim bil muhtadin. Shine ya san suwaye shiryayyu. A gane akwai shiriya, akwai hanyar shiryarwa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle sai ka shiryar zuwa tafarkin da idan aka bi shi za a shirya. Wannan kuma shiryar ƙarara, in dai shirya ƙarara ce to Allah shi yake shiryarwa. Amma hanyar da za a bi a sauƙaƙawa mutane su shirya, su gane shirya su shirya, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi wannan. Shine bambanci. Na'am.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلن عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون، بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم، قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Wani ayoyi ne da suke nuna muhimmancin wato tasabihi, suke nuna muhimmancin ciyarwa fakirai mabukata, kuma suke nuna sakamakon in an yin haka ɗin, suke nuna kuma muhimmancin tuba, muhimmancin komawa ga Allah da yin ladama idan ka yi ba daidai ba. Suna nuna cewa lallai akwai zunubin da idan mutum ya yi, Allah ta'ala yakan hana shi arziki. Inna balawnahum, hakika mun jarabce su, su mutanen Makka an jarabce su da fari, an jarabce su da mace-mace da abubuwa iri-iri saboda addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun jarabce su a yaushe? Lokacin da ya kasance suka ƙi yadda da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama balauna ashabul janna, kamar yadda ma muka jarraba ashabul janna, masu gona. Ashabul janna masu gona, wata gona ce a kusa da Yaman, Sana'a, nan Yaman ɗin da ake yaƙi, duk ba ta fi farsaki 2, farsaki in ka ce shi ne ko mil 6 alal misali. In farsaki shi ne mil 12, 24, tsakaninta dai da Sana'a ba nisa, a kusa take, Sana'a Yaman, babban birnin Yaman ko a yanzu. To a nan gona take. Gona ce ta mutumin Madina ne na ƙabilar Saƙif. Mutum ne ya kasance gonar ƙatuwa ce, duk wani abu da ake a gona akwai shi. To gona ce wacce ka san dama arzikin mutanen Madina dibino. Ko yanzu kana shiga dabinan za ka yi ta gani a cikin kongaye, a cikin waɗansu gonaki haka da ka gansu gonaki na musamman. To saboda haka yana da waɗannan dibinai da yawa a cikin wannan gona. Saboda haka duk shekara idan ranar da za a girbe, ranar da za a yanke dibinan, Duk waɗanda suka san dibino suka san cewa ko a garin su yana in dai za a yankan dibino, to za a zo za ga an taru, wanda zai yankan ya hau yana yankowa, duk wani abu da zai zubo a ƙasa 'yan ƙasan su za su yi ta ɗaɗɗaukewa. Idan an yanko shi har yanzu ya ɗiba ya biye mutane, ko a ina ne, ko a gayan nan haka kan muka tayi magani ana yi idan ana yankan dibino. Kaga dai ba gari ne wanda ya shahara da yawan dibino ba, amma kamar Dutse dama wannan an shahara da dibino. In ka je Limawa ga nan gonakin dibinai nan tafi shine ya kai ka har zuwa Shuwarin ɗin nan, a inda akwai kasuwar dibino a halin yanzu zancen da ake yi. To haka ake yi. To shi ma haka wannan mutumin Madina ne ya kasance yake da wannan gona. To duk ranar da za a je a yankan wayannan dibinai, to yakan kance miskinai na karkarar gaba ɗaya can gonar ake tafiya, dibinan da yawa. Saboda haka duk wanda a garin a yanko ya zubo ya bar wa fakirai sai dai su ɗiba. Duk wanda garin yankan ma ba a yanko ba aka bar shi ya bar musu. Kuma sannan idan an zo har yanzu kuma ya rarraba musu, kowa sai ya wadata da dibino, wanda zai ajiye ya riƙa ci, wanda zai sayar shi ma ya wadata ya je ya yi. To ana nan yana yin haka, yana yin haka, ran nan sai ya mutu. Da ya mutu sai 'ya'yansa suka gada. Sai 'ya'yan suka ce to ai mu gaskiya ba za mu iya yin yadda babanmu yake ba, ai mu muna da yawa, mu ma da 'ya'yanmu. Saboda haka yaushe ne zai kasance a ce muna da iyali haka, sannan a ce kuma in mun je yankan dibino na ce kuma haka za mu riƙa yi, cewa kawai a muskine su zo su jika mana gona, mu yi ya zama cewa muna ɗiba muna yin abin nan da su, muna raba daidai da su. Saboda haka ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya ce balaunahum, mun jarraba su, kama balauna ashabal janna, kaman yadda muka jarraba masu gona, iza qasamu, da suka rantse, laysar munnaha musbihin, sai sun yanke wannan amfanin gonar tasu musbihin da safe, tun kafin ma ya kasance miskinin su tayi daga bacci. Wala yasasanun, ko dai ba su ce insha Allahu ba, ko kuma a'a wala su ba za su bar komai ba, ko ƙwaya ɗaya ba za su bari wanda miskini zai fa'idanta ba, zai amfana ba. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, sai wasu rundunoni na Allah subhanahu wata'ala, ta'ifun mai zagawa, min rabbika mai kewaya, wanda zai ana zuwa a yi abin nan ko kewaya gona. To sai mai kewaya daga wajen Allah subhanahu wata'ala ya kewaye gonar, wato sai ya kasance wata runduna, wala alam junud rabbika illa hu, shi ya san suwa ya tura. Daga cikin rundunarsa sai ya tura ta'imar wa hunai suna bacci, in sun san wata ba san wata ba, ba su suka halicci kansu ba, su suka halicci gonar ba, su suka halicci miskinan ba. Fa asabahat kasarim, sai gonar ta zama kasarim, kai ka ce duhun dare ne. Asarim babu komai a cikinta, baƙiƙirin ta ƙone kawai, sai baƙin toka kawai. Fata na da musu biyin gari yana wayewa suka juri kiran junansu, kamar yanzu ne wannan yau wannan waye to mu haɗu a guri kaza. Suka kira junansu suka je aka haɗu. Me suke cewa a cikin kiran nasu? Anugudu ala harsukum in kuntum sarimi. Maza fa abin nan fa da muka shirya fa lallai lallai Jijjifi za a yi, sammako za mu yi, in kuntum sarimina, in dai har kun kasance ɗin fa za a yanke wannan amfanin gona, miskinai ba su sani ba. Fanɗalaku, sai ya kasance suka tafi, wahum yatakafatun, a ɓoye fa, in magana za a yi sai a raɗe, tafiya ma a hankali, kas miskine su jiyo tafiyarsu. Wagadau ala hardin ƙadirin, suka wayi gari wato ala hardi, a yanke wannan amfanin gonar, ƙadirin suna cin za su iya. To haka nan suka tafi. Falamma ra'awha, suna tafiya, suna tafiya, suna hango gonar daga inda suke, suka gano abu baƙi ƙirin. Qalu inna ladallun, su ce kai, ai ba wannan ce hanyar ba, ai mun ɓata, ai ɓatan kai muka yi, ɓatan kai muka yi. To ai wannan gonar wane ce, maƙwabcinmu. Anya kuwa? Suka ƙara tafiya ji, suna gagganewa abubuwan da suke akan hanya ɗin, sun san shi da shine hanyar gonar. A ƙarshe suka tabbatar dai lallai gonar ce ita ce ta ƙone ga baki ɗaya. Kuma suka tabbatar wannan mummunan nufin nasu shine ya jawo musu. Saboda haka idan ya kasance kana yin alheri, kar ka daina. Duk abin da kake yi na alheri, duk rintsi, duk wahala, ƙuƙuta ka yi, kar ka daina. In ka daina akwai matsala. Shi Allah subhanahu wata'ala ya baka ne ka riƙa yi. Duk abin da aka baiwa mai dukiya, riƙo aka bashi. Abin da ya ci ya sha shi ne kawai nasa. Abin da ka ci ka sha ka ce masa ɓarna. Sai wanda ka bayar kake amfana. A wa'insu irin baitoci na ni kuma da nake ko? Sai abin da ka bayar shi ne kawai. Mai dukiya, ita dukiyar nan taka, kar kai zaton kai kai kaɗai aka baka. Abin da ka ci ka sha kawai ne naka. Sauran amana ne ka sa a hannunka. In ka ƙi baiwa masu su ka toyu. To saboda haka abin da Allah ya baka ka bayar. Ajiya aka baka. In ka hana, to shi kenan da kai da Allah wanda ya baka ya ce ka ba su. Duk abubuwan da yake a hannun masu mulki gaba ɗaya na talakawa ne, ba nasu ba ne. Nasu kawai abin da za su sa a tufan da za su saka, da za su ci, su kwanta, su sha, shi kenan. Sauran duk na talakawa ne. In sun ƙi baiwa talakawa rabon da Allah ta'ala ya sa a hannunsu, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, shi ne wanda ya baiwa masu wannan gona wannan gona ta hanyar gado. Da kuma suka ƙi su baiwa masu haƙƙi haƙƙinsu, miskinai, Allah ta'ala ya ƙone gonar gabaki ɗaya da wani abu wanda shi ne ya san shi. Ba wai abin da kake tsammani shi ne abin da Allah ta'ala zai yi azaba da shi ba. Duk abin da ya ga dama, komai duk rundunarsa ce. Sai abin da ya ga dama shi zai baiwa wannan fawa ɗin ya yi abin kuma da yake so. Saboda haka yana nan bil mirsad, kai ma abin da ya yi wa wa'annan masu gonar haka zai maka, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Dan ku shine dai Allah, ba wani ba ne. Miskine miskine ne a kowane lokaci, ba waɗansu ba ne. Ballantana dama waɗancan miskinan su ma al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Na yanzu su ma al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Na Najeriya Su ma al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, mutane ne. Kafin a yi maganar musulunci ma ai mutane ne, humanity akwai wannan al'insaniya. Da suka gane sai kai bal nahnu mahrumun, Allah Ubangiji shine ya hana mu amfana da wannan amfanin namu saboda wani abu wanda ya kasance muka yi. Kala ausaɗin ko? Sai mai hankali daga cikinsu, masani mai tsoron Allah daga cikinsu, kala ausaɗin ko? Laula tusabbihu alam aqul lakum laula, ai daman na gaya muku wannan abin da ya faru, na gaya muku kar mu kuskure mu yi wannan. Allah subhanahu wata'ala mu yi wa ya kama mu da laifi. To gashi kwa abin da na faɗa ya tabbata. Na ce mu koma ga Allah subhanahu wata'ala idan ya kasance iyalai sun mana yawa, idan ya kasance bukatu sun mana yawa, ba a kan fakirai bayin Allah za mu huce ba, kuma mu ƙi zartarwa da burin mahaifinmu ba. Kamata ya mu koma ga Allah ɗin wanda shi ne ya ba mu wannan gonar, kuma shi ne ya halicci miskinan nan, kuma shi ne ya umarce mu mu riƙa taimaka musu. Mu koma gare ta yin tasabihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar. Ba ma gona ta duniya ba idan muna yin wannan, har gonar lahira. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in kana so itatuwanka na dibino su yawa a aljanna, ka yawaita subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, ko ka yawaita ko la hawla wala quwwata. Duk dai hadisin guda shine albaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wannan shine albaqiyatu salihat, yafi duk wani abu wanda yake hannun kowa, yafi dukiyar duniyan nan gabaki ɗaya da abin da yake saman duniya da ƙasan duniyan nan. Albaqiyatu salihat, mu riƙa yin tasabihi, sai Allah sai ya hore mana ta wani ɓangaren. Amma mu ci gaba da abin da mahaifinmu yake kuka ki, to gashi abin da ya samu ya faru. Qalu ya wailana inna kunna zalimi. Sai suka ce kaitanmu, hakika mun kasance azzalimai. Ma'ana kaga sun yi ladama. Dama shari'an tuba farko nadama, sun yi ladama ba za su sake ba, sun yarda da wannan wa'azi, sun kasance azzalimai. Inna kunna zalimi, wato sun yi furci da laifinsu, kamar yadda Annabi Yunus ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu. Yana faɗa sai Allah ya amsa masa. Su ma sun faɗi irin wannan, kuma Allah guda ɗaya ne, saboda haka sai ya amsa musu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun, sai kuma suka fuskanci juna suna zargin juna, wannan ya zargi wannan, ai kai ne, a ai kai ne, ba na gaya maka ba, wallahi ai ni ma ai na ce kaza. Wato suka yi ta zargin juna, suka tabbatar da lallai lallai suna zargin kansu. Qalu ya wailana, suna cewa ya kaitanmu, ya halakarsu, inna kunna tsagiyin, mun kasance azzalimai. Saboda me? Saboda mun hana fakirai haƙƙinsu. Tsagiyin wato mun kasance wanda muka karkace daga tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Shine inna lama dagal ma. Saboda haka wannan furuci da suka yi ta ya nuna sun yi ladama.
Asa rabbuna an yubaddilna khairan minha, ya kusata Ubangijinmu ya canza mana ma gonar da tafi wannan, ya canza mana wannan amfanin da muka rasa, ya canza mana da wanda ya fi shi. Inna asa an yubaddilna rabbuna, an yubaddilna rabbuna inna ila rabbina khairan ko inna ila rabbina ragibu. Mu mun kasance ragibu na masu kwaɗayi ne, masu fatan fata ne a wajen Allah subhanahu wataala, masu buƙata ne a wajen Allah subhanahu wataala. Kazalika al'azab. To yadda Allah ta'ala ya azabtar da mutanen Makka saboda sun ƙi tun daga duniya, ya azabtar da su azaba iri-iri ta kashewa a yaƙin Badar, yaƙin Uhud da sauransu, da kuma fari da abubuwa iri-iri, da kuma su waɗannan da yi musu azaba da ƙonewa gonarsu. Kazalikal azab. To Allah ta ba fa daina waye ba fa, ba fa daina waye ba fa. Haka duk wanda ya aiki irin nasu, haka duk wanda bin umarnin Allah, haka duk wanda yadda da Alkur'ani, haka duk wanda ya karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka za a yi masa a duniya, kuma azabar lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wal azabul akhirati akbar. Amma azabar lahira wallahi akbar, ta fi girma, ta fi wannan ta duniya. Gashi mun gani ta afku, amma kuma an roƙi Allah subhanahu wata'ala, an tuba, ya gafarta, kuma ya mayar da abin da ya fi alkhairi. Don su wa'annan har yanzu tarihi ya nuna cewa kuma daga baya sai Allah ta'ala kuma ya ba su fiye da wannan gonar. Wannan asarar da suka yi ta wannan amfanin gona a wannan shekara, Allah ta'ala a shekara mai zuwa sai ya ninninka da amfanin bana da amfanin bara da ma shekara wacce za ta fiye da haka ya ba su. Suka ci gaba da ciyarwa da miskinai da fakirai da amfanin gonarsu fiye ma da yadda mahaifinsu ɗin wato yake yi. Hakanan ya kamata darasin da za mu koya, lallai idan Allah ta'ala in yi ma ni'ima, hanyar da za ka bi Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da wannan ni'ima taka shine ka ci gaba da ciyarwa, ka ci gaba da taimakawa fakirai. Allah ta'ala zai tsarkake. Kus min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce da shi ka riƙa daga dukiyarsu abin da suka baka na zakka, na sadaka ta fikire. Wannan tsarkakewa dukiya ne, tsarkakewa zukatansu ne daga rowa. Waɗannan ai zukatansu cike yake da dauɗar rowa, shine sa. To amma idan kana bayarwa, sai Allah ya tsarkake zuciyarka daga wannan tsatsa ta rowa, ka zama banda ciyarwa da kyauta ba abin da za ka riƙa ji kana so. Kuma sannan a tsarkake dukiyar. Yawancin bala'ai da masifu da suke samun waɗansu dukiyoyi, kila ma waɗanda su ba su da laifin, duk abin ya zo ya same su, rashin ba da haƙƙin Allah ne subhanahu wata'ala. To saboda haka sai Allah sai ya haɗa da mai kyan da mara kyau duk gaba ɗaya duk sai a ƙone. Shi yasa ki ana samun bala'ai iri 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 a cikin dukiyoyi, a kasuwanni, a kantuna, a gurare daban-daban daban-daban daban. To idan ana bayarwa, Allah to sai ya tsarkake irin waɗannan abubuwan, ba za su riƙa faruwa ba. Kuma mun ga muhimmancin tasabihi, mun ga muhimmancin tuba. Atta'ibu min zam kamar la zambala. In dai zaka tuba, to zaka zama kaman ba ka da zunubi. Allah subhanahu wata'ala in dai zaka tuba zai gafarta maka. In zaka zo da zunubi cikin duniya, cikin sama da ƙasa, yawan gajimare, sannan in ka tuba, Allah ta'ala ce zan gafarta maka wala ubali, ban damu ba. Ku yi zunubi, ku nemi gafarata, na gafarta muku. In kun ƙi Yi zunubi ku nemi gafara na gafarta muku, sai na shafe ku. A yi dai halitta cace ku ko sai na halitto waɗansu sababbi waɗanda in sun yi zunubi za su tuba na gafarta musu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana munna, yana farin ciki ga mai yin tuba. Idan kai akan tafarki kake salihi ne, in ka ce ka tuba, Allah ta'ala ce to na amsa maka. In ka sake sha ka tuba, ce na amsa maka. Ka tuba, na amsa maka. Amma idan mai sabo ne kai ka ce na tuba, sai ce na amsa maka, na amsa maka, na amsa maka. In la yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Shi ya fi son masu tuban akan waɗanda ba sa zunubi. Shi yasa ya fara ambatansu. Duk wanda Allah ta'ala ya fara ambato to a cikin Alkur'ani, to shi ne ya fi wanda zai zo daga baya matsayi. Sai da ya fara ambatan masu tuba, sannan ya ambaci waɗanda ba sa yin tuba. A daina yin rantsuwa. Yawan rantsuwa tazarur diyara balaƙiƙa. In dai mutum junansa rantsuwa, ko a sha'anin saye da sayarwa, ko a siyasa, ko a wani abu, yawan rantsuwa abin da ya kasance na ƙarya ne, to wata ran za a sami gidansa babu kowa, babu shi, babu ƴaƴan, babu matan, ba kowa sai dai kango. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, al-yaminul kaziba tazaru diyara balaqi'a. Rantsuwar ƙarya tana mayarwa da gidaje su zama balaƙi a kufai. Wayannan sun rantse bisu isu suna ba ko? To ga inda gonarsu ta dawo kufai. Saboda kuma har yanzu a karɓi nasiha. Idan kai abu ba daidai aka baka nasiha, ka karɓa. Kaga ai dan uwansu ne ya ba su nasiha, suka karɓa. Ba su ɗauka cewa ai kai dan uwanmu ne, ba za mu yadda ba. A'a, sai suka karɓi wannan nasiha, kuma sai ta zo sai ta yi musu amfani. Saboda haka mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala yana nan bil mirsad. Idan ya kasance kai mar ba daidai ba, zai kama ka lallai lallai a duniya da lahira. In ka tuba shikenan, Allah yana gafarta wanda ya tuba. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfir la yajid ghafurur rahim. Wanda ya aikata aiki mummuna ko ya zalunci kansa, yajidillaha summa yastaghfir, sannan yayi istighfari, yajidillaha ghafurur rahim. Qul ya ibadal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina, wato ya ce bayinsa ya rakaba su da shi, masu zunubi waɗanda ya kasance suka dilmiya wajen saɓon Allah subhanahu wata'ala, ya ce da su bayina, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna da rahamar Allah ku ce ba zai gafarta muku ba. Inna la yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Saboda mai? Saboda innahu huwal ghafurur rahim. Man taba wa amala amalan salihan fa ulaika yubaddalu sayyi'atihim hasanat. Wanda ya tuba, ya tuba, ya ci gaba kuma da kyakkyawan aiki, wa'yancan zunuban da ya sai Allah ya mai da su lada. In miliyan ne, ya mai da su lada miliyan, ba ruwansa. To wannan kenan insha Allah. Sai da akwai mun faɗi fa'idar Allatifu ran nan ko? To akwai wata ta Allatifu din, ya Latifu 6,000, amma shi ma za ka yi bayan kowace dubu za a karanta, ko kuma bayan ka gama 6,000 ɗin sai karanta Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza. Ba wannan nake nema na faɗa ba. Min zulumatil barri wal bahri tad'una tadarruan wa khufiya la in anjaytana min hazihi lanakuna min ash-shakirin qul la yunjikum minha min kulli karbin summa antum tushrikun. Shine wannan Suratul An'am. 270 za a karanta. Ya Latifu 6,000. Wannan aya 270. Bayan an gama, sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala bukatunsa. Sharaɗin shine ka yi alaula, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama 100, kuma ya kasance in zai yiwu a ce kai kaɗai ne, ba ma wanda yake ganin ka sanda kake yin wannan, in zai yiwu nesa da hayaniya, nesa da maganganun jama'a, saboda ka samu nutsuwa, sannan ka afkar da wannan sallah din. To insha Allah, Allah subhanahu wataala zai biya wannan buƙata din. Huwa al-qahiru fawqa ibadi wa yursila alaikum hafaza. To amma ba wannan bace, wannan ayat a baya take. Ita wannan ita ce aya ta nawa za mu ce? Ita ce aya ta 60 da kai, har ta kai 60 ko? Wannan magana hazana ce. Haka ne, ita ce aya ta 64. Wato baccin ne yana nema ya dawo. Aya ta 64. Wa huwa al-qadir ala an yab'asa alaykum azaban min fawqikum wa min tahti arjulikum. Ita kuma wannan ayar gaba ce. Na ji ai shikenan, ko an ce ba lokaci ko? To abin da muka karanta daidai dai, Allah muna roƙonka cikin falalarka da rahamarka ka ba mu lada, wanda kuma ya kasance muka yi a kuskure, to Allah ka gafarta mana. Kuma dukkan wanda muke tare da su a nan, mun samu zuwan shi wa Sheikh Mustapha na Gidan Maza, Allah ta'ala ya kawo shi. Duk wani majalisi da za a yi a ƙasan nan gabaki ɗaya, duk wani taro da za a yi a ƙasan nan, in dai babba ne ba ƙarami ba, za sai ka jiyo zikirinsa. So daga wannan ya riga ya rabauta, sai dai wani abin kuma sai ƙara samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka muke so idan muka yi Fatiha sai a cike mana da zikiri, sai ya cike mana da a ji irin zikirin da ya fa za ku gane eh shi ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.